Yace idan rana ta fito, idan dare ya gabato daga nan, wato daga mafaɗar rana, aka gano dare yana tahowa kuma rana tana fitowa daga mafitarta, can dare yana yi, rana tana faɗuwa. Ma'anansa shine idan rana ta faɗi to lokacin buɗe baki yayi. In dai rana ta faɗi ba a ganin gudan rana, to lokacin shan ruwa yayi. Ba wai sai an ga duhu ba kamar da muke a yanzu ko a ce sai an ga duhu ko wani baya buɗe baki sai fito sallar magariba, kuma me yake ganin kansa? Shine cikakken musulmi ko? Eh, shine cikakken musulmi. Shi saboda tsabar imani bai sha ruwa ba ma sai da rana, sai da aka yi duhu, sai da aka yi sallar magariba. Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce a sha ruwa kafin a yi sallar magariba, kafin a yi sallar magariba. Wannan ita ce sunna. Lallai ne limamai su kiyaye wannan. Idan an kira sallar magariba to ba a saurin tada sallah ake ba, ana jinkirta minti kamar 10 ko 15, mutane su sha ruwa tukunna sannan a tada sallah. Haka ake jama'a. Amma wasu masallatan da aka samu ana shigowa masallaci da dabino a baki ko da dabino a baki, kan ka gama a za ka ɗan wani tsotsi wani abu, ladan ya fara tada iƙama, liman ya cika cikinsa, ladan ya cika ciki, shikenan sai a tada sallah kawai. Ba kyau. Ba je Saudiya ka gani, minti 20 suke bayarwa ko? Eh? Minti yana minti 20 zuwa sama. Eh? Har wasu su yi nafila ma, bismillah, bayan buɗe bakin ma har wasu su yi nafila sannan a tada sallah. Ya kamata aƙalla ce minti 10 aka bayar na tada sallah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna halin tafiya sai rana ta faɗi. Manzo Allah ya ce ku kawo mana, ku haɗa mana faro mu mu samu mu sha ruwa. Sai wani ya ce amakin Allah, ina gafa da sauran rana fa, ina ga da sauran rana. Inda zan hau kan raƙumi, yake ga manzo Allah sama, ya ce inda zan hau kan raƙumi in miƙe, ina ganin zan hango ranar. Manzo Allah ya ce to wa ya saka? Wa ya saka ka nemo rana? Neman take ko sallama ke da ita? Ana son a yi sallama da ita, kai kuma na nemo ta. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana sonsa. Yace da rana ta faɗi to an kai azumi jama'a, kana da dama ka ci abinci. Kuma yana da kyau kowa ya dinga duba agogonsa ya san yadda ake gane rana ta faɗi, saboda suna da nan ba su da adalci. Ba su da adalci. Lokacin ya yi amma shi bai kira sallan ba. Ba kyau. Aikin addini ana so mutum ya yi shi a matsayin da zuciya ɗaya. Kar ka yi don ka burge wani, kar ka yi don ka ɓata ma wani rai. Wanda yake wannan shi ke ci ribar aikin addini. Wani sai ga lokacin da ake buƙatan aikinsa a lokacin zai yanga. Liman ne an taru ana son a tada sallah, lokaci ya yi, shi kuma a lokacin sarautarsa za ta fara. Ba ana samu ba? Ana samu.
Har idan an sa wani ya sallah hankali ya tashi. Ai kai za ka mutunta kanka ka zo ka tada mutane sallah a lokacin da aka sa ko? Tunda ana sa lokaci. Yasa wasu masallatai suke ƙara minti 5 a tsakani. In liman yana nan a tada ƙarfe kaza, in ya yi jinkiri a bashi minti 5. An bayan minti 5 aka sa wani ya sallah, kaga shi kenan an ba kowa haƙƙinsa, ko an ba kowa haƙƙinsa. Ladani idan lokaci ya yi bayan gara ka mutane ba, aikin Allah kake yi. Ka tausaya ma mutane kamar da manzon Allah ke tausaya musu sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka kira musu sallah, samu su yi buɗe bakinsu. Allah ba mu ikon yi don Allah. Saboda haka yan uwa, wannan shine darasinmu na yau, magana akan sauƙi da Allah ya kama na cikin azumi. Mun ji abubuwa guda 11 waɗanda Allah ya kama na su na sauƙi a cikin yin azumi. Tun daga sauƙin da muka samu na azumi wata ɗaya a cikin shekara, zuwa sauƙin da muka samu na marasa lafiya an ba su dama su rama, matafiya suna iya sha su rama, dattijo da ba zai iya ba ya yi ciyarwa, mace mai ciki da ciki ke bata wahala ta yi ciyarwa. Kun gani, sauƙi kan sauƙi ga shi nan. Sannan aka muka ji sauƙin da aka samu na saduwa da iyali a dararrakin Ramadana wanda da babu shi. Muka ji sauƙin da aka samu na cin abinci da daddare ko bayan mutum ya yi bacci, wanda da can babu shi. In mutum ya bacci shi kenan. Muka ji sauƙin da aka samu wajen ƙayyade lokacin fara azumi da ƙare shi, daga alfijir zuwa faɗuwar rana. Mun ji sauƙin da aka samu na koda ana kiran sallah, mutum yana iya da daman ya sha abin da yake so sha, musamman ruwa. Saboda hadisin Abu Umama da sai na Umar, har masallaci ya zo da abin sha ana tada ikama, annabi ya ce masa ya sha, sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun ji hadisi da yake ƙayyade mana da nuna mana lokacin da rana take faɗuwa, da bayanin mutumin da yake cewa an haura kumi za a hango rana, sai ba a sa ka ka leƙa ka hango wani abu ba. Kamar inda na san da ana yi muna yara, ana hawa so ko ne ba a gano wata a gabas ko wai saboda a ta sarkin musulmi in yamma ta yi aka sai an ga wata mu ce ba mu yadda ba. Sai ga mun yi azumi 31, 32, duk muna karetawa. Allah raba mu da aikin jahilci. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.